Ina jin daɗi in na je na samo kuɗi na kawo yadda mamanmu take jin daɗi saboda sunana Umar Harun, shekara ta 16. Ina zaune ne a Rigasa, gidan gona. Ƙarfe 5 na asuba muke fita. Muna tafiya Sabo mai nisan kilomita 20 da wani abu. Muna tsintan ƙarafuna a hanya da goruna, sai wajen ƙarfe 2 ko 3 muke dawowa. Sai mu zo nan mu auna wa mai shagon nan, ya ba mu kuɗin mu je mu kai gida a abinci, in ba omo ko sabulu a siya. Gida babu abin da za a ci, sai mun kawo ake dafawa. Duk randa ban fita ba, ba za a ci komai ba a gidanmu. Shekaran babanmu ya kai 10 gaskiya bai da lafiya, yana zaune tun azzan ɗin da ya bai da aiki. Yayana bai da lafiya, yana zaune a gida. Ƙannena su kuma yara ne. Abin da muke kawo shi ake biya musu na islamiyya da boko da waye da waye. Bokon gwamnati ma suke zuwa. Shi yasa ni na haƙura da zuwa makaranta, nike zuwa in nemo abin da za a ci a gida. Wani lokaci muna samun 3,000, 4,000, duk dai yacce ta kama. Gaskiya suna burge ni. Ina so ni ma in je wataran saboda ina so in zama wani abu ni ma. Saboda gaskiya yanzu in na ce zan je makaranta, ba abin da za a ci a gidanmu. Na yi firamare a Lakwaja, LGEA nan Lakwaja Rigasa Kaduna. Na yi common entrance, na shiga adashi, ina biya ma kaina kuɗin makaranta. To yanzu abin gaskiya ya yi yawa. Zan koma. Ina so in je in samu dama in jona sakandare, in yi jami'a, in zama babban injiniya. Ina jin daɗi in na je na samo kuɗi na kawo yadda mamanmu take jin daɗi saboda ina taimakawa a gida. Ta wani fannin kuma in na duba abokaina suna zuwa makaranta, ni ban zuwa. Gaskiya ina jin ba daɗi. Allah ya hore ma kowa ya koma makaranta, kowa ya samu abin yi. A'a, in na samu makaranta in bar sana'an ne dai in ranar da ba makaranta in je. Gaskiya wata rana in mun shiga sabon nan ma, in an kama mu a wajen da bai kamata mu shiga ba, ana dukan mu, ana fuskantar barazana da ƙalubale. Gaskiya ni yanzu in dai na koma makaranta na samu sana'ar yi, shi ke nan.